الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan ayata 41. Kuma yau nawa ne ga watan? Yau 4 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da dama haka. Wani ce, "Assalamu alaikum malam." Wa mace malam to ya ce, "Malam, barka da azumi. Malam, ni mace ce ko mace ne, ina da juna biyu, ba ni da lafiya, ba zan iya azumi ba. Shine muke tambaya, zan iya ciyarwa? Sha ruwa lafiya." Akwai uzuri da mai azumi yake samun kansa na rashin lafiya. Ɗaukan ciki rashin lafiya ne, kuma ke ma kin bayyana cewa rashin lafiya ne. Shi kuma Alƙur'ani da ya zo magana bai ce marar lafiya ya ciyar ba, cewa ya yi marar lafiya ya nemi magani, sannan kuma fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ya ƙirga ranakun da ya sha, bayan ya warke ya rama. Don haka ba ciyarwa ne ya kama ki ba, tunda dai rashin lafiyan ciki ne. Wannan rashin lafiyan mai gushewa ne. Mai shayarwa ita ma rashin lafiyan ta yana gushewa, za a zo lokacin da ta yaye. Matafiyi akwai lokacin da uzurinsa shi ma yake gushewa, zai gama tafiyar ta ƙare ya dawo gida. Duk waɗannan Alƙur'ani ya ambace su da su biya azumi bayan azumin ya wuce, amma ba ciyarwa ake ba. Na ga wasu suna yin fatawar cewa mace mai ciki ta ciyar. Ni dai ban san inda aka samu wannan ba, amma nassin Ƙur'ani cewa yayi an wajabta muku yin azumi, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. In kun zama ba ku da lafiya ko kuna tafiya, to ku ƙiddiga kwanakin da kuka sha, sai ku rama su a wasu ranakun. Wannan abin da nassin Ƙur'ani ya faɗa kenan. Akwai masu rashin lafiya da rashin lafiyansu ba na warkewa ba ne. Wasu rashin lafiyar likita ne yake iya ba da amsa, kamar masu olsa. Shi yasa in an zo mana da tambaya mukan ce a koma wajen likita. Idan likita bincikensa da iliminsa ya tabbatar ba za ka iya yin azumi ba na har iya duka, in kai azumi kuma ciwon zai tashi, in ya hana azumi, sai Musulunci ya yi fatawa akan cewa ka ciyar, saboda an gano rashin lafiyan ba zai warke ba. Haka kuma rashin lafiyan tsufa, shi ma ba a ba da magani a warke, don haka yanke kawai Ƙur'ani ya ce ya ciyar. Tambayar shi ta biyu yana cewa a taimaka mun da bayani yadda ake ciyarwa sakamakon rashin lafiyar azumi. A to ai mun wuce wannan maganar naki.
Kaga yanzu ba ta son yin azumin daga baya. Abinda take so shine a bata bayanin ta ciyar, kuma Qur'ani ya hana wannan bayani. Malama, ki yi haƙuri, rama azumi zaki kawai, ba maganar ciyarwa. Abinda muka gani a Alƙur'ani kenan, kuma shi muka gaya miki. Idan wani ya ce miki kika ciyar, to ke da shi da kuma ubangijinki da su. Amma mu dai a wajen mu Alƙur'ani ya ce kawai ciki larura ce, kuma za a haife shi za a wuce. Don haka rama azumi za a yi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ya yi rubutu mai yawan gaske. Ce muna da ƙungiya, wato sai ta fidda kuɗi don mu saya wa members, wato namu, kaya. Da muka je kasuwa sayan kayan wajen 'yan kasuwa, muka samu kayan. Daga baya sai ɗan kasuwan ya kira mu, ya ba mu kuɗi don ya ji daɗin cinikin da muka yi masa. Tambaya ta ita ce, kuɗin da ya ba mu ya halatta mu ci, ko dai na ƙungiya ne mu mayar mata? Bisalam, ma'asalam. Tunda bisalam ne, ni kuma ma'asalam ne mana. To wannan akwai shubuha a cikin maganar. Na farko, kayan an sayar da shi. Da a lokacin sayar kayan aka yi ragi, na ma Musulunci zai yi tambayar ragin wa aka yi ma, saboda an san ita wannan ƙungiyar tana zuwa tana ciniki, sai aka yi mata ragi saboda kayan su ne, kayan ƙungiyar ce, an san ta, ɗan kasuwan ya san ta, kila taimako za ta taimaki yan uwanta, ya mata ragi. To ya yi ma ƙungiyar ragi ne, ba ya yi wa mambobinta ba ne, sai a mayar musu da kuɗin. Amma wannan an gama ciniki ne, an yi komai, daga baya ne aka aiko da kuɗi. Shi wannan kuɗin zai zama shubuha, don ko ya zama cin hanci, don gobe ɗan kasuwan yana son a koma gurinsa ya ba da shi. Ya tantance mana akan me ya ba da kyautar, sai ku zo mu ba ku amsa. Na shi ne ɗan kasuwansa ya faɗi akan me bayan an tafi ya sake kira ya ba da kuɗi. Ku je ku tambaye shi kuɗin na meye. Idan ya buku bayani, sai ku zo ku faɗa tsakaninku da Allah ga abin da yake nufi, to sai mu ba da amsa a kai. Amma yanzu ba ni da amsa. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin, tare da kowa da kowa. Malam, ni ne na zo sallan isha, sai na ji ana karatun sura, na yi kabbara na bi liman, ashe sun fara tarawi." Tarawi ake cewa ko tarawihi ne? Tarawi ko? Ok, tarawihi ko? To an maka gyara, ba tarawi ake faɗa ba. Wasu mutane sun ce tarawihi ake faɗa. A yanayin raka'a huɗu ko yanayin raka'a huɗu ne ya yi sallama, sai na samu cikon na huɗu, zan iya cika ta ishata da ishata kamin in fara tarawi? Na gode. Duk da dai mun san ka riga ka yi hukunci, don ba yanzu ake tarawihin ba, watakila tun jiya ne, kuma ka yi kanka hukunci. Amma dai idan mutum ya samu kansa irin wannan, ya ɗauka isha ake, sai ya jona, liman ya sallame, sai ya tashi ya cikato sa shi a matsayin isha, sallarsa ta yi. Wannan shine Sharhu Sunna na Imamu Bagawi wanda ya kawo jawaz ne bin nafila, ka bi mai nafila yana kana mai farilla, wannan ya halatta. An gane?
Kawai abin da malamai suke da magana akan shi ne kada ya zamanto kai kullum ɗabi'ar ka ne za ka zo ka ɗora akan tarawih, ya zama haka. Amma idan irin wannan ya faru, to sun tafi akan cewa jawaz, sallar ka ta yi, raka'a biyu ka samu na tarawihi ya sallame, kai kuma isha ka zo sai ka tashi ka cikato guda biyun ka masu Fatiha a sirrance, tunda ya yi maka biyu mai Fatiha da sura a bayyane. Wannan ya halatta. Idan ka ji an ce ya halatta, sai da aka yi gwagwarmaya tsakanin malamai sannan aka ce ya halatta. Domin abin da yake da nassin Qur'ani ko nassin hadisi, ba mai cewa ya halatta ko wani abu, ya wajaba ne kawai a aiki da shi. Amma in ka ji ya halatta, to ba cewa ake wai ya zama ɗabi'ar ka ce haka ba. To, an ɗauke wuta ko? To, wannan kuma cewa yake, malam, Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan iyaye. Malam, addu'a nake nema, Allah ya bani miji na aure nagari mai addini. Wani lokaci muna jin tsoron mu yi addu'a kan irin wannan. Na? A to wani mutum bai cancanci abin nan ba, ko ita ba ta da kirki ko shi ba da kirki, amma yana son nagari. Ana cewa kuma nagari na kowa, banza sai mai shi. Yi ƙoƙarin ki zamanto, shawarar da zan baki, yi ƙoƙari ki zamanto saliha. Saboda Ƙur'ani ya ce inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Nabi Allah ya gaya masa ya ce majibincin al'amari na shine Allah wanda ya saukar da littafinsa, kuma wa huwa yatawalla salihin, shi yake jibintar al'amarin salihai. Daga idan kika zama saliha, ko ba addu'a Allah zai jibinca miki miji na gari. Amma ba za ki zamanto 'yar kallo ko 'yar rawa ko 'yar wane ne, ko masu yin makeup su buga a Facebook su ce a ba su makin kaza, sannan kina son Allah baki miji na gari. Ba zai yi ba. Don wasu 'yan matan makeup suke su yi duk abin da za su yi, alwala ma tana zama musu aiki saboda kada su bata kwalliya. Amma kuma a wannan daidai wannan lokacin take neman Allah ya bata miji na gari, sannan ta tura hotonta a duniya ko tana cewa ta isa aure. Ta yaya Allah zai baki salihi a kan me bayan baki zama saliha ba? Ki riƙe kanki, ki bauta ma Allah, ki rungumi Allah, ki bi dokokinsa. Ya tawalla salihai, Allah yana jibintar da salihai gare ki. Wannan shine shawara, ba wai kawai mutane su ta rubuta abin nan ba, kai ba na gari ba kuma kana son nagari, ko kuma ke ba ta gari ba kina son nagari. Kowa ya jibinta ma kansa yadda da Allah, ya bi dokokin Allah, ya yi duk abin da ya kamata, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi nagartacce. Allah ya taimake mu. Karanta mana mu karanta waɗancan magunguna da aka ce suna yi akan zukata domin kyautattuwar zukata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Na'am.
واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا.
وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Tabaraka wa ta'ala ya magana a cikin wannan yadda za a raba ganima idan ta samu. To amma da yake ana bin mu bashi, bari mu sauke bashin da ake bin mu. Jiya mun yi magana akan abubuwan da suke sa zuciya ta yi tsatsa, ko kuma ta zamanto ba ta da lafiya, ko kuma ya zamanto cewa ta ƙeƙashe. Waɗannan dukansu cututtuka ne na ma'anawi, ba cututtuka ne na haƙiƙi ba. Cutar da ake kira ta haƙiƙi ita ce zuciyar ta kamu da rashin lafiya, a je wajen likita wanda ya san wannan al'amari, yake jinyar zuciyar, ya ba ta magunguna ta daina zogi da raɗaɗi da abin da take. Amma cututtuka na ma'anawi ba wanda yake iya maganinsu in ba Allah ba. Shi yasa Ƙur'ani aka kira shi da shifa'un lima fi sudur, yana warkar da abin da ke cikin zukata na irin waɗancan abubuwa da muka ambata jiya guda 30 da wani abu. Daga cikin magungunan da ake kallon suke maganin irin waɗancan cututtuka na rashin Ƙur'ani ba zai yi tasiri a zuciyar wani ba in ana karanta shi, ko hasada ta maimaye zuciyar, ko mugunta, ko ƙeta, ko dai wasu abubuwa da suka zamanto ba a iya samun magungunan su, ko an karanta masa Alƙur'ani ba zai yi tasiri ba, ko ya ji Alƙur'ani kuma ba zai zamanto yana tasirantuwa da shi ba, ko mutuwa aka yi ba za ta zame masa wa'azi ba. Duk wasu abubuwa da suke gyara zuciya yanzu ta ƙeƙashe ta kuma fanɗare. To irin waɗannan magungunan su ne abin da malamai suke ambata kamar haka. Abu na farko suka ce, mai irin wannan zuciya da ya kamu da cewa za a yi mutuwa bai wa'azantu ba, za a karanta Alkur'ani kuma baya ji, duk wasu abubuwa da ka sani za a yi amma zuciyar ba ta karɓa, ta ƙeƙashe. Abu na farko da zai yi ƙoƙarin ya saka a zuciyar shine imtila'ul qalbi min ta'azibillahi jalla wa ala. Abu na farko, ya yi ƙoƙarin ya cika zuciyarsa da nuna mata girman Allah. To girman Allah kuma akwai abubuwa da ake iya ganin su a rayuwa kuma su tabbatar maka da Allah ne kaɗai mai iko. Yanzu ko wannan rana, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ke tafiyar da ita. Ka yi tunani cikin wannan, saboda Allah ya ce akwai wasu bayansa da suke tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. To irin waɗannan tunanin suna sa zuciya ta rabauta ta kuma dawo kan hanya. Domin dama Allah ya faɗa ya ce irin waɗannan ayoyin suna amfani ne kaɗai ga li'ulil albab, waɗanda hankali suke da shi, hankalin kuma na bin Allah. To kai ƙoƙari ka cika zuciyarka da bin Allah da girmama Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan abu na biyu, malamai suka ce sidqur ragabati fil intifa'i bil qira'atil Qur'an. Ka yadda ka kuma gaskata ka kuma cusa ma zuciyarka cewa kana da kwaɗayin amfanuwa da Alƙur'ani. Domin galibi idan ɗan adam ya sa ma zuciyarsa kwaɗayin abu, to inda ya ga abun yana iya gamsuwa da shi. Wannan yasa za ka ga idan an kawo nama gashashe sai bakinka ya ta tara yawu, saboda gaskatawar da kake ma wannan daɗin naman, shi yasa bakinka yake yawo. Inda ba wani abu ne mai daɗi wanda ka gaskata shi ba, yawon ba zai zo ba. To ya kamata ka yi ma Alƙur'ani irin wannan gaskatawa cewa yana da amfani a zuciya tun kafin ka karanta shi. Da wannan za ka iya samun zuciya ta tasirantu da Alƙur'ani din, kamar yadda zuciyar ta tasirantu da kwaɗayin nama kuma har yawunka yake zuba. To ka zamanto haka. Abu na uku da za ka saka a cikin zuciya ta samu tasiri da Alƙur'ani shine tarkul ma'asi wal iqbalu ala ta'at. Duk wani aikin zunubi da ka sani na sako ne, ka yi haƙuri da shi ka bar shi. Sannan kuma sai ka juyo da ita zuciyar kan bin Allah. Aikin sako ba da kai ba, amma aikin bin Allah da kai.
Ko da baka samu ka shiga cikin aikin bin Allah ɗin ba, za ka yi ma waɗanda suka yi aikin alherin fatan alheri. To wannan zai sa cewa zuciyarka tana son alheri kuma tana buƙatar alheri, kuma sa'an nan ta yi watsi da aikin saƙo. Idan an zo da gaskiyar Alƙur'ani, zai yi tasiri a kanta. Abu na huɗu shine jam'ul qalbi wa iqla'us sam'i lima yaqra. Lokacin da ake karanta Alƙur'ani din, dole ka jefa jinka gurin, sannan kuma dole ka tattara zuciyarka akan abin da ake gaya maka, sannan kuma dole gangan jikinka ta zamanto shahid, tana halarce. Shine faɗin Allah da ya ce aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ka jefa jinka kuma ka tattaro zuciyarka akan karatun Qur'anin da ake karantawa da abin da Alƙur'anin yake magana, sannan gangar jikinka tana nan halarce. Yanzu da maganar da muke yi kana cikin masallacin nan, amma idan Allah ya sa zuciyarka ta tafi Kano, to sai ka manta da kalmomin da muke faɗa, sai dai ka dawo kana tambaya, ni me ya ce ne ɗazun nan? Saboda baka tattaro zuciyar ba, baka tattaro jikin ba, baka tattaro tunanin ba zuwa ga abin da ake karantawa. To idan kana son ka amfana da Alkur'ani ya maka magani, dole sai ka tattaro waɗannan abubuwa zuwa gare shi a lokacin da wani yake karanta maka ko kuma kai kake karanta shi. Wannan lokacin ne zai fitar maka da wannan amfani. Abu na bakwai shine wato abin nan, ko ba mu iso na bakwai ba dai ko? Yawa, abu na biyar shine tasawur أن القرآن خطاب لك وأنه المعنى بهذا الخطاب. Wato dole ne ka sawwara, ka ji a jikinka, ka sama zuciyarka ɗaukan foton duk abin da ake faɗa da kai ake. Ba wai in ana karanta wata kissa ko in ana karanta wata ayoyi sai ka ɗauka ka mayar da ita kan wasu, kai bata shafe ka ba. Ka ɗauka da kai ake magana. Wannan zai sa Alƙur'anin ya tasiri a kanka. Kama ɗauki cewa ma'anar maganar nan fa da kai ake, don haka bari ka je ka gyara. Kama idan ka ɗauka cewa kawai an karanta, kawai sai dai ka je ka ba da labari, yau kam an yi caccaka, to kai ba a caccake ka ba kenan. Saboda haka har ma ɗora labarin kake, kuma ka fitar da kanka a matsayin kai wankakke ne, to ba za ka ci riba da amfanuwa da Alƙur'anin ba, sai ka mai da Alƙur'ani da kai yake magana. Abu na shida, المحافظة على صحة التلاوة مع تحسين الصوت بالقرآن. A lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ka kiyaye ingancin tilawar da kake. Akwai wasu suna karanta Alƙur'ani ba a ma gane harufan da suke faɗa, ba zai yi musu tasiri ba, saboda wannan abin da ake son zuciya ta amfana da shi, wato an kauce masa. Ingancin karatun da makharijul huruf da faɗan kalma inda ta kamata, shi yasa aka siffanta karatun Annabi da aya aya, kalma kalma, mufassala, wanda take fitar da kowane kar harafi a inda yake da kuma irin ma'anarsa. Sannan kuma in kai kake karantawa, ka yi ƙoƙari ka haɗa da kyautata sautin karatun, da kyautata shi, ma'ana ka rera shi yadda ya kamata, saboda rera Alƙur'ani yana tasiri a cikin zuciyar mai saurare, yana tasiri a cikin wadda yake karanta shi. Abu na bakwai da zai sa zuciya ta tasirantu da Alƙur'ani shi ne tazawuqul ma'anil Qur'an, ya zamanto kana ɗanɗanar zauƙin ma'anar Alƙur'ani. Idan ya ce alhamdulillah, to ka san ma'anar wannan abun, za ka ɗanɗani ma'anar ɗanɗanon wannan zaƙin ma'anar. Idan ya ce maliki yawmiddin, to kana da jin ma'anar, ka san wannan zauƙin ma'anar ta shiga cikin zuciyarka. Allah in yi magana akan azaba, to zuciyarka tana jin wannan abun, ta san ma'anar abun. Sa'an nan idan yi magana akan ni'iman aljanna, zuciyarka ta san ni'imar, kuma zuciyarka tana ɗanɗano maka zaƙin wannan ni'imar a cikin zuciyarka. Can kuma tana ɗanɗano maka bala'in musifar azabar da take cikin ayar. Wannan zai sa Alƙur'ani ya tasiri a kanka. Amma idan ya zamanto ana karantawa babu, baka san ma me ake ba, kamar yadda Wani ya ga liman yana huɗuba yana kuka, bayan an idar da sallah sai ce, wai me ya samu liman da yake ta kuka? Shi ya ga kuma yana ta karanta huɗuba amma kuma yana kuka. Ya ce, to me ya same shi ne, ko ba da lafiya ne? Bai sani ba, saboda duk abin da ake faɗa a huɗubar bai taɓa riskan wata ma'anarsa ba. Wannan ba za ta yi tasiri ba a kansa, saboda kawai ji yake. To irin wannan ne sai ka ga mutum yana cewa a tashi a yi sallah mana, don me za a riƙe mutane? Saboda bai san ma'anar abin da ake faɗa masa ba, bai san kwaɗaitar da shi da ake ba, bai san kuma tsoron da ake masa ba. To haka Alƙur'ani ma idan ana karanta shi, wasu za ka ga suna karatu suna kuka saboda tuna abin da ake faɗi a ciki. Wannan shine ka ɗanɗani zaƙin ma'anar abin da ka karanta, ko kuma ɗacin abin da yake cikinsa na tanade-tanaden da Allah ya na musifar da take ciki. Abu na takwas shine takraru qira'atil ayat marrat والتعاهد بالمراجعة والمدارسة. Wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa, maimaita aya, maimaita ta yana sa ta ratsa zuciya, ta ratsa zuciyar mai saurare, maimaituwarta. Shi yasa jiya mun karanta cewa Hassanul Basri yana karanta aya wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tun bayan sallar isha yake nafila da wannan ayar har gari ya waye. An tambaye shi aka ce me yasa yake ta maimaitawa? Yace duk lokacin da ya daga idanunsa sai ya kalli wata ni'ima da Ubangiji yayi, kuma lokacin da ya sunkuyar da kansa ya kalli ƙasa sai ya ga wata ni'ima da Allah ya yi, kuma yana tunanin cewa ba zai iya ƙididdige ni'imar Allah ba. Yace wannan wadda nake gani ne na iya sani, wadda bana ganin ta ban santa ba. Kaga kenan ya tabbata faɗin Allah, ba zan iya ƙirga ni'imomin Allah ba. Yana yin wannan ne a matsayin ya sare ba zai iya gano ni'imar da Ubangiji akan wannan. Ayar ta yi tasiri a cikin zuciyarsa. An samu manzon Allah inda yake karanta aya in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, yana maimaita ta har sai da gari ya waye. Kaga abin da yake ji a zuciyarsa, yana ƙoƙarin ya sama ma al'umman nan mafita, saboda Ubangiji ya ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, in ma Allah ya musu azaba to bayinsa ne. Wannan tunanin cewa al'ummarsa kada ta shiga azaba, tasirin wannan yasa yake ta maimaita ayar har sai da ya kai gari ya waye. Domin abin da ya shiga zuciyarka in ka shigaltu da shi zai iya cinye lokaci baka ma iya gane lokacin yayi ba, ko ba haka ba? Idan za mu maka kwatance da abin da ka fi ganewa, watakila in baka gane na Alkur'ani, galibin samari wani lokacin sai mutum ya kai 12 dare yana zance da budurwa, kuma kalma ɗaya yake maimaitawa, ba da wata basira in ba wannan ƙaryar da yake maimaitawa ba. Amma kuma saboda santa da yake da tasirin da ta yi a zuciyarsa, ya kasa gane dare yayi. Kana yi ko? A ba da kai nake ba. Abu na tara, al-ifqaru ila Allah ta'ala kai yaftaha alaihi, wato at-ta'ali al-ma'ani al-Qur'an, wato ka nuna buƙatuwarka zuwa ga Allah ta yadda kana roƙon Allah ya rinka buɗe zuciyarka wajen fahimtar ma'anan Alƙur'ani. Wannan yana taimakawa wajen tasirin Alƙur'ani in ana karanta. Ma'ana kana roƙon Allah da ya sa ayoyin Ƙur'ani su rinka tasiri wato a cikin zuciyarka. Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen me? Wajen samun tasirin wannan Alƙur'ani ɗin, domin Allah kake roƙa ya buɗe zuciya, kuma Allah yana da abun buɗe zuciyar, shi ke da ita, shi ke sarrafa ta. Hadisi ma ya ce tana tsakanin yatsun Ubangiji guda biyu, yana jujjuya ta yadda ya ga dama. To ka roƙi Allah ya rinka juya ta akan samun tasirin ayoyinsa a cikin wannan zuciyar. Wannan zai taimaka maka ƙwarai wajen samun tasirin Alƙur'ani. Abu na 10 shine annazuru fi ahwalin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ahwalu salaf ma alqur'ani. Abinda zai taimaka maka na 10 shine nazari da kallon tarihi irin na annabi da rayuwarsa yadda yake da Alƙur'ani, da rayuwar magabata, yaya suke da Alƙur'ani, yaya annabi in yana karanta Alƙur'ani wani salo yake bi, ya yake yi, kuma yaya tasirin abun yake. Ka kalli rayuwar waɗanda suke magabata daga cikin sahabbai, Ya suke da Alƙur'ani idan suna karantawa? Ya tasirinsa yake a cikin zukatansu? Wannan yana taimakawa, saboda jiya mun yi magana akan rayuwa a wata bi'a ko a wani yanki, environment ɗin da kake rayuwa yana da tasiri wajen ya saka maka tsatsar rashin fahimtar Alƙur'ani. Sannan kuma waɗanda kake rayuwa da tarihinsu, kake kallon yadda suke, shi ma yana da tasiri wajen ya dawo da kai akan Alƙur'ani, ya ma tasiri a cikin zuciyarka. Abu na 11, ibadatullahi ta'ala wahdahu wa adamul ishraki bihi jalla wa ala. Ka saka ma zuciyarka Allah ɗaya shi za ka bauta ma, ba ka da na biyu, ba za ka yi tarayya da Allah ba. Wannan shine tsantsar tauhidi da za ka bauta ma Allah shi kadai ba tare da ka haɗa shi da kowa cikin shirka ba, ko wata bid'a da wani mutum ya ƙaga. Ba za ka haɗa Allah cikin wannan ibada ba, kuma ba za ka yi ibada da irin wannan nau'in ba. To Allah zai jibinci al'amarinka ya sa maka ikhlas. Daga zarar ka samu ikhlasi, shi kuma to zai haɗa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ikhlasin ka ya haɗa ka da Allah, shi kaɗai kake mabauta, to hatta shaiɗan bai da tasiri a kanka, Allah zai kore maka shi. Abu na 12, sidqul hadis wa ada'ul amana. Idan za ka yi zance, ka rinƙa yin gaskiya, kar ka rinƙa yin ƙarya, saboda ƙarya tana shiryar da mutum ne zuwa fajirci, gaskiya kuma tana shiryar da mutum ne zuwa ga albir. Shi ko albirru, in an zo fassara shi, shine ƙololuwar bautata ma Allah. Innahu huwal barru, haka wata surar ta ambata cewa Allah shine yafi cancantar a bautata masa. Saboda haka idan za ka yi zance, ka daina yin ƙarya. Wannan zai sa Allah ya sa maka albar cikin zuciyarka, zai zamanto Alƙur'ani zai yi tasiri, halayyar kuma za ta zamanto da kyau. Wa da'ul amana, in an baka kuma amana, to ka isar da ita inda take. Wannan yana sa Alƙur'ani ya yi tasiri a cikin zuciyarka. Amma kana da ƙarya, kuma in an baka amana kana cinyewa, Alƙur'ani ba zai tasiri a zuciyarka ba. Wannan ko yana da hatsari a cikin rayuwarmu ƙwarai da gaske. Abu na 13 shine silatul rahim wa husnul jiwar. Duka idan an kula waɗannan abubuwa na ƙarshe-ƙarshen nan, dukkansu idan an kula, Alƙur'ani ne yake umarni da su. Yin zance a gaskiya, hadisan Annabi sun yi magana. Mayar da amana, Alƙur'ani ya yi magana. To sannan sai ya ce silatul rahim shine na 13. Sada zumuncin ka shi ma yana da taimako wajen gaskiya ta rinka tasiri a cikin zuciyarka, Alƙur'ani ya yi tasiri. Husnul jiwar, kyakkyawan maƙwabtaka, baka cutar da makwabcinka. Gaga Alƙur'ani ne ai ya ce wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Duka Allah ya jeranta su a wurin, kuma Qur'ani ne yake da wannan umurnin. Saboda haka kyakkyawar maƙwabtaka tana daga cikin sadar da umarnin Allah. Sadar da umarnin Allah kuma yana daga cikin abin da yake da tasiri a zuciyarka, ya mai da kai mutum nagartacce, ta yadda Alƙur'ani zai maka tasiri. Abu na 14 shine alkaffu anil maharim wa dima, wato shine ka kame daga duk wani abu da ya haramta. To kaga wannan tsantsan Ƙur'ani kenan yake aiki a cikin zuciyarka. Idan ka kame daga barin abin da Allah ya haramta, sannan kuma ka kame daga barin zubar da jinin mutane. Zubar da jinin mutane musifa ce. Ka san hadisin Annabi ya yi magana cewa farkon abin da za a yi wa mutum hisabi shine sallah, ko? Wannan a wani hadisin. A wani hadisin lamarin ba haka yake ba. Wanda kaga an fara masa hisabin sallah, ya shiga lahira ana sambayansa sallah farko, to bai zubar da jinin wani bane. Amma wanda ya zubar da jinin wani, ba a zuwa kan sallarsa sai an tambayi jinin wani tukunna.
Saboda waccan sallah haƙƙin Allah ne ko? To amma shi kuma Ubangiji sai ya gabatar da haƙƙin wani kafin. Shi yasa ya ce wa ma rabbuka bi zallamin. Kafin a duba sallarka sai an hukunta ka da jinin wani wanda ka zubar. Yau zubar da jini ya zama kamar wani abun ado. Mutum ya harbi mutum ya kashe shi kuma yana Allahu akbar. Ka rasa wace iri ne, wani irin tunani ne wannan? Ya kashe mutum, lokacin da yake kashe mutum kuma yana kabbara, yana cewa Allahu akbar. Wace irin matsala ce wannan? Ai matsalar ta kai inda ta kai. Jinin mutum haramun ne illa bi ihda salas, kamar yadda Annabi ya faɗa. Ta nan ne kadai, kuma nan ma ba kai ke iya zubar da jinin ba, sai an kai wa hukuma ta yi shari'a, ta yanke hukunci. Haka ake. Amma haka kawai mutum ya kashe wani kuma ya zo yana kabbara, wai ko ya yi jihadi ne ko ya ne oho. Wannan kenan. Abu na 15, annahayu anil fawahish wa qawlu zur wa aklu amwalil yatama wa qazfil muhsanat. Shi ma yana daga cikin abin da ke sa zuciya ta yi tsatsa idan ba a hannu ba. Ka hannu daga alfasha. Ai kowa ya san alfasha. Lafazin alfasha a cikin Alkur'ani ya zo akan ma'ana guda biyu ne, ko dai ya fassara ma'anar zina ko ya fassara ma'anar liwaɗi. Sannan malamai kuma suka ƙara da cewa duk maganar da za ta sa a yi zina ita ma alfasha ce. Duk kuɗin da aka bayar don a samu kan wata a yi zina da ita, shi ma wannan kuɗin kuɗin alfasha ne, an ciyar da alfasha ne gaba. Hakanan abin da zai sa a kai ga liwaɗi da maganganun da za su kai a kai ga wannan. Wa qawlu zur, ka hannu da kiran ƙarya, shine maganar da ba ta da tushe, baka san kanta ba, baka san makamarta ba, kuma gashi kana shaida a kanta. Ko yanzu ai kaga ana mutum ya rubutun abu ya sake, ko sai kuma mutane su yi ta comment. Haka ne? Wala Allah baka gano ma cewa wannan maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba, amma dai kai kayi rubutu kuma ka goyi baya. To wannan shi ma wata musifa ce ta daban wadda ta shafi wannan al'ummar. Ana cewa an samu kafar sada zumunta ne, wani lokacin kuma kamar kafa ce ta barka zumunta, saboda a ciki ake zagin wasu, a ciki ake bakanta wasu, a ciki ake sa wasu su yi gaba da wasu. To me zumuncin da yake ciki? Kuma mutane sun kamu da wannan, suna ganin kullum sai sun yi. Don wani ko farkawa daga bacci sai ya duba wayarsa, mai aka yi a duniya wadda baya nan aka yi yana bacci. Yanzu to ya dawo duniyar tun da ransa ya dawo, don haka mai aka yi sai ya karanta, amma bai taɓa tunowa kuma mai ake yi a lahira ba. Wa aklu malul yatim, cin dukiyar marayu zunubi ne, shi ma yana hana wato Qur'ani ya tasiri a zukatan mutane. Qazful muhsanat shine yi ma kamammun mutane ƙazafi, ko mace ko namiji, kamammen mutum kamili sai ka jefe shi da ƙazafi da mummunar magana. Wannan yana daga cikin abin da idan ka saka waɗannan a zuciyarka, wato za ka iya yin alfasha, zuciyarka tana tuna baka hannu ba. Za ka iya faɗan ƙaunar zur, maganganun ƙarya akan wasu. Za ka iya cinye dukiyar marayu. Za ka iya ma mutumin kirki ƙazafi. To ƙur'ani ina zai tasiri a zuciyarka? So ake sai ka hannu daga waɗannan abubuwa. Abu na wato abin nan 16, iqamatu sala wa adaiha bi arkaniha, wato shine Daga cikin abin da yake sa ɗan adam ya zama nagartacce, ƙur'ani ya yi tasiri a kansa, akwai bayar da sallah a kan lokacinta, akwai bayar da ita wato da rukunanta, akwai kuma tsayar da sallah. Bayar da ita daban, kuma tsayar da ita daban, sa'annan kuma kiyaye ta daban. Duk waɗannan Alƙur'ani ya amfani da su a cikin lafuza daban-daban. Ya ce allazina yuqimuna salah, kuma ya faɗa a wani gurin ya ce wa hum ala salatihim da'imun, a wani gurin kuma hum ala salatihim yuhafizun, a wani gurin ya ce ala salawatihim qa'imun. Ai duk kalmomin kowanne yana da nasa ma'anar, ba cikin ma'ana guda ɗaya suke bayarwa ba. Malamai sun bayyana hafiz akan sallah wanda ya iya kiyaye hukunce-hukuncenta. Iqam shine wanda yake tsayuwa da daidaito da ba da ita. An gane? Da'imuna shine mai dawwama, ko da yaushe yana yin ta, in an kira zai je yayi. Haka ake son ɗan adam ya zamanto. Dukkan waɗannan kalmomi kowanne ka bashi nasa ma'anar. Abu na 17, azzikir, wato zikirin Allah yana gyara zuciya, amma da yawa sun yi sakaci a kansa. Azkar na safe da azkar na yamma da azkar na kwanciya da azkar na fita daga gida da azkar na shiga gida da azkar na cin abinci da azkar na bayan an farka daga bacci, azkar na tafiya da dai sauran azkar. Da yawa mutane sun yi sakaci da waɗannan. Waɗannan abubuwa suna gyara zuciya. Akwai azkar ɗin da manzo Allah ya ce in ka yi shi a wannan wunin, shedan bai isa ya kara da kai ba. Ka kubuta, ka kubuta. Sannan kuma aka ce babu wani wanda zai yi wani abu na lada ya zo ya wuce ka sai wanda ya yi fiye da kai. Amma inda ya yi daidai da kai, to kuna nan a tsarin juna. Akwai azkar ɗin da in ka yi shi za a baka ladan yanta bayi daga gidan Annabi Ismail. Kaga kenan akwai falaloli da yawa. Akwai azkar ɗin da in ka yi shi, manzo Allah ya ce mala'ika ake sawa ya tsare ka. Ta yaya shaidan zai zo? Su amma duka ana sakaci da su. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke gyara zuciya. Kuma yadda ma ina jin ko wani littafi Asasu ne ko na manta dai sunan hakikanin, ya kawo maganganu irin waɗannan. Ya ce akwai abinci na hakika, akwai abinci na ma'anawi. Abinci na hakika shine wanda ka ci shi ya sa jikinka ya ƙarfi, ya baka damar yin aiki, ya maka amfani, a tace abin da ba za a yi amfani da shi ba a zubar, saura a saka maka a jikinka ya ma amfani. Wannan abinci ne na hakiki. Amma abinci na ma'anawi shine abincin da ake ciyar da zuciya, wanda idan ta ci wannan abincin ita kuma kyau take da imani da aikata ayyuka na gari. To ana buƙatar ka ciyar da zuciyarka da wannan. Ita kuma ba wani abin da take ci zuciyar ta yi wannan abin ɗin. Ba ta cin kifi ko tumbin saniya ko wani abin da ka tattara, ba shi take ci ba ta yi wannan aikin. Abin da take ci ta yi wannan aikin shine zikirullah, karatun Alƙur'ani, tasbihi, tahmidi, takbiri, tahlili, salati ma Annabi. Waɗannan su ne abincin da take ci ta zamanto nagartacciyar zuciya. Na'am. Abu na 18, at-tawakkul ala Allah, wato dogaro da Allah. Dogaro da Allah babban al'amari ne wanda in Allah bai azurta ɗan adam da shi ba, yana shan wahala. Wannan shi yake sa ka ga wasu sun ɗiroce a duniya saboda rashin dogaro. Idan abin da bai musu daɗi ya zo ba, to yanzu nan za su yi ta kuka. Idan abin jin daɗi kuma ya zo, sai su yi gaba, su yi ta canfa wani abunsu da suka yi ne yasa suka samu, saboda rashin dogaro da Allah. Ka samu Allah, ka ma rasa Allah. Komai ya faru ka jingina ma Ubangiji. Shi Allah haka yake so. Ko da ka san akwai sabab, amma dai ka miƙa ma Allah, da izinin Allah ne. Tunda kamar yadda Allah yake cewa babu wata musifa da za ta same ku min qabli an nabra'aha, tun kafin mu buro da ita, mu fito da ita ta samu mutanen, face sai Allah wannan abun a wajensa yake. Saboda haka duk abin da ya faru ka zamanto mai dogaro da Allah.
Wannan yana daga cikin abin da ake kiransu abincin zuciya, ko kuma a ce musu a'malul qulub, ayyukan zukata, zikiri da sauransu. Abu na 19 shine al-ihsan wa ta'atuf. Allah yana sa maka tausayi a zuciyarka idan kana irin wannan kyautata ma bayin Allah da kake tare da su. Baka da mummunan zato, baka da cutarwa, baka yin wani abu don su cutu. Waɗannan suna taimaka maka, kuma kana da tausayi akan wasu dabbobi ko akan wasu halittu banda 'yan adam. Waɗannan duka suna saka zuciya ta zamanto kyakkyawar zuciya. Na 20 shi ne alhikimatu wal ilm. Galibi in dai ilimi an yi shi don nufin Allah, don shi hikimar ilimi ce, ilimin ma ilimi ne. Idan an yi shi saboda Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa ma wannan ilimin albarka, yana sa ma wannan zuciyar wato kyakkyawar manufa cikin ilimi. Zuciya tana gyaruwa da ilimi. Abu na 21 shine as-sabru wal istiqama, haƙuri da aikin sabo, tsayuwa da dogewa akan aikin alheri yana saka Alƙur'ani ya yi tasiri a cikin zuciyar ɗan adam. Ba wai ka fara aikin alheri kuma ka bari ba, kamar kila ka fara nafilfili amma ka daina. Shi Annabi ya ce khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Mafi alherin aiki shine wadda aka dawwama ana yin sa, ko da kuwa ya zamanto aiki ne ɗan kaɗan, inda kullum za a yi shi, to yana da tasiri a cikin kyautatuwar zuciyar ɗan adam. Abu na 22 shine al'iman wa taqwa, imani da tsoron Allah. Waɗannan ginshiƙai ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina ayyuka a kansu yake karɓa. Innama ya taƙabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah. Sannan kuma aikin da duk za ka yi, in babu imani ba za mu karɓa ba. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min. Sannan kuma da innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Da haka duk abin da za ka yi, ka saka imani, ka saka tsoron Allah a cikinsa. Sannan na 23 shine at-tauhid, ɗayanta Allah. Domin idan ka haɗa da wani abu a cikin aikinka, Allah bai so, kaga zai bar maka kenan wannan aiki din. Sanan na 24 shine wato abin nan ar-rahma wa tasamu. At-tasamu shine sauƙi da nema ma al'umma sauƙi. Kullum baka da mugunta, kai dai buƙatar ka al'umma ta samu sauƙi. To kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka abubuwa, sai Allah ya gyara maka zuciya, ya maka sauƙi. Amma komai ka samu, ko muƙami, ko kuɗi, ko wani matsayi, to burinka shine al'umma ta sha wahala da wannan matsayin da ka samu, ko da wannan muƙamin da kake da shi, ko da wannan kuɗin da ka samu. Ya za a yi kai al'umma ta samu sauƙi? Kai duk inda sauƙi zai zo ma al'umma toshewa kake, to ka shiga uku. Kai ma ba za ka samu sauƙin Ubangiji ba. Saboda addu'ar Annabi da ya yi cewa wanda ya jibinci wani abu na al'ummata, ba wai dole sai mai mulki ba, ko ɗan kasuwa kake, an jibinta al'amarin kasuwanci, mutane su zo su saya a gunka. In kai sauƙi, Allah zai sauƙaƙa maka. In kai tsanani, Allah zai tsananta maka. Haka lamarin yake tafiya. Duk wanda ya jibinci wani abu na al'umma ya tsananta mata, to shi ma za mu tsananta masa. Wanda haka dole ya zamanto akwai attasamu, akwai asidik, gaskiya, akwai kuma ta'awun wa ta'azur, taimako da juna da ɗaukar nauyin ɓangarori. Duka wannan yana daga cikin, kamar ka ɗauki nauyin maraya, yana da falalar gaske wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Akwai ihsan bil qurbi ila Allah, ka kyautata dan ka je kusa da Allah. Akwai kuma tawadu'i wal khushu. Su ma waɗannan duka abubuwa ne waɗanda ayyuka ne na zuciya, wanda idan sun shiga cikin zuciyar, to suna sa zuciya ta yi kyau. Akwai istima'ul mau'iza, Wato shine sauraron wa'azi. Akwai kuma muhasabatun nafsi alal amal, ka yi mazuciyarka ko kanka hisabi tun kafin Allah ya maka hisabi. Misali, yanzu ka yi aiki, nawa kake tsammani za ka samu a gurin Allah? Idan ba lada, to ka san faɗuwa kai. Kai rinka yi kanka irin wannan hisabin. So yanzu wannan aikin da nake yi, mai Allah zai bani a kansa? Kuma Allah yana son aikin? Waɗannan dukkan tattara suka rinka yi kanka irin wannan hisabin. To lokacin da Alkur'ani ya zo, sai ya maka tasiri a cikin zuciya. Amma inda za ka aikata ba ka tuna komai, kai dai abin da za ka samu kawai kake tunawa, to babu shakka za ka kwana ciki idan kai wasa a cikin irin waɗannan ayyuka. Kamar lokacinmu ya karato, kuma waɗannan su ma da muka abun nan sun iso, don haka za mu tsaya a nan. Gobe insha Allah ma ɗora a kan fassar wa'alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Na'am. To, ku sanar ko?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah wannan karatu da ake a nan gurin an fara saka shi a African TV. Don haka mai African TV zai iya kallo ƙarfe 2 na rana insha Allah. Sannan kamar da muka faɗa, akwai Joy da kuma suna sawa kowace rana ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe insha Allah. Kuma an sake samun ƙarin wani da bidiyo insha Allah, ba kuma da rediyo za mu sa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وسجودنا وقراءتنا ودعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.